Manta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ya zan ga.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
A mun wuce nan. Mun wuce wajen. Karanta ci gaba. Mun wuce wajen.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد
Na'am.
وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا
Na'am.
وتنحتون الجبال بيوتا
Na'am.
فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ayar gaba.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسلنا به مؤمنون.
Yau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kama wannan rana ta Juma'a kuma a wannan lokaci da muka saba gabatar da karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan tafsiri na Raddul Azhani ila ma'anil Qur'an, wadda mariga a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya wallafa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa tare da malumansa wadda suka karantar da shi. Muna addu'a wadda ya sasa wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa da kai haske kabarinsa tare da malaminsa shi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ɗin da sauran malaman sunna wadda suka gabata. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai da suka koma ga Allah maza da mata duka, Allah ya ji kansu da rahama. Muna addu'a jagoranmu na wannan lokaci a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa taimako da gudunmawa, Allah ka ƙara masa kariya, ka ƙara masa albarka, ka taimake shi akan dukkan abubuwa da yake gabatarwa na jagoranci don taimaka ma wannan addini tare da mataimakansa. Mataimaki na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da kuma Sheikh Sa'id Hassan Jingir mataimaki na biyu, sa'i na ƙasa uban matasa, mufti na 'yan agaji. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, tare da ainihin shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi da mataimakansa, wanda ɗaya daga cikin Allah ya karɓi rayuwarsa, Alhaji Hashim Atamfa, Allah ji kansa da rama, da kuma Farfesa Sani Sagir Sokoto. Sannan kuma muna addu'a daraktan agaji na ƙasa da mataimakansa, na ɗaya Alhaji Ibrahim Sha'ibu Ishaqa Jos da kuma Alhaji Dauda Kaloma. Duka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu taimako da gudunmawa da sauran 'yan kwamitoci da abokan gudanar da ayyuka a mataki na ƙasa da kuma ainihin wato jihohi da local government da ɗaiɗaikun mutane. Duka muna roƙon Allah ya taimake mu baki ɗaya, ya ƙara mana kariya, ya ƙara mana guda a imani, ya ƙara tsare mu daga dukkan musibu da bala'i. Allah ya ɗora mu akan daidai. Insha Allah za mu ci gaba daga yadda muka tsaya, mu ɗora har zuwa inda Allah ya so mu kai. Muna cikin wannan sura ta Suratul Araf, za mu tashi akan aya ta 74 a matani, a sharhi kuma wato 75 kenan. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci. Allah rama zai karanta mu ci gaba. Kuma ina kira zuwa ga malama da almajirai 'yan uwana na kusa da na nesa, in an ji wasu kurakurai to ƙofa buɗe take don a ba mu gudunmawa ta gyara, saboda matsayinmu na almajirai. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن
Liman amana.
لمن منهم
Liman amana minhu lillazina
لمن آمن منهم أتعلمون
Na'am.
أتعلمون أن صالحا مرسلا من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
To, a nan ana mana bayani dangane da matsala da gwagwarmaya da annabawan Allah suke sha dangane da isar da saƙon Allah. Wa ƙala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi. Wato manya-manyan gari wadda suke jin su sun isa akan dukkan wata harka, sun fa ƙarfin su biyayya ga annabin Allah Salih, kuma sun fi ƙarfin su aminta da abin da ake karantar da su, suna girman kai. Min qaumihi, kuma daga cikin mutanensa, ay takabbaru anil imani bihi, suka yi girman kai akan su, suna ganin sun fa ƙarfin su imani da shi, saboda suna ganin sa talaka ne, ba dukiya, ba babban matsayi, da dai sauran abin da ake faɗa na illanta saƙon Allah. Lillazina stud'ifu, kuma suna gaya ma waɗanda suke wato masu rauni ko kuma da aka raunata su, liman amana minhum, daga wanda suka yi imani daga cikinsu, ay min qaumi, daga cikin mutanensa wanda suka yi imani da shi. Dama idan alkhairi ya zo, to haka akan iya samun jama'a su kasu kashi biyu: akwai waɗanda za su yadda, akwai waɗanda ba za su yadda ba. Duk da ana iya samun kashi na uku ma, a samu wadda suka raba ƙafa, suna nan suna nan, suna ganin da yadda aka je za a iya tafiya da su, suna ganin su sakaina ne, wato sun iya ruwa, za su iya tafiya da al'umma. Amma da waɗanda suka kafirce gaba ɗaya, Da waɗanda suka raba ƙafa, ɗaya tana musulunci, ɗaya tana kafirci, to akan rinja da su ne a wajen kafirci ɗin, dan munafukai ne. A nan suke da dangantaka da yan uwantaka a cikin yadda al'amari yake. Shi yasa ana iya cewa jama'ar sun kasu kashi biyu, da masu imani da kafirai. Allah ya tsare mai kare mu da munafurci da kafirci. Saboda haka badalan mimma qablahu bi adatul jar, wato wannan ya zamanto badali ne akan abin da yake kafin abin da aka faɗa wanda yake kafin wannan, don a dawo da ainihin wato yanda wasale na jarra da aka gabatar akan yadda al'amari yake gudanuwa. Suna cewa a ta'alamuna, shin kun sani, anna salihan mursalan min rabbi, yanzu ko kuna da labarin cewa shi annabi salihun nan an aiko shi manzo zuwa gare ku, kun yadda kun amince, ai ilaikun, cewa aiko zuwa gare ku daga Ubangiji? Qalu na'am. Masu imani din wanda ake ganin su masu rauni suka ce mu mun yadda, inna amanna, a inna bima ursila bihi mu'minu, mu dangane da abin da aka aiko shi da shi mun yi imani. To agalabi dama jama'a za ku ga cewa waɗanda suke karɓan gaskiya na saƙon Allah za ku samu agalabi talakawa ne, amma manyan gari na ɓangaren dukiya faɗa suke da kira zuwa ga Allah. Manyan gari na ɓangaren mulki faɗa suke da kira zuwa ga addinin Allah, sai ‘yan kaɗan wadda ba a rasa ba waɗanda suke da rabo. Saboda haka su suna ganin fa ba su yadda a ce wani talaka wanda ba kowa ba, ba komai ba, ya zo yana kira su yadda da wannan kira, suna ganin sun ƙasƙanta. Alhali kuma ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana matsayin waɗanda suke manyan mutane kafin musulunci. Suna da matsayi a lokacin da babu musulunci tattare da su, sannan kuma ya nuna mana matsayinsu a musulunci idan suka musulunta tare da neman ilimi. Da aka ce khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idza faqahu. Yace zababbun mutanen ku manya manya daga cikin ku waɗanda suke a lokacin jahiliya ba su gane musulunci ba, to idan musulunci ya zo suka yadda suka amince suka miƙa wuya, to suna nan da wannan daraja tasu, amma da sharaɗi idza faqahu, idan suka koyi suka yi ilimi. Saboda haka duk yadda mutum ya kai da girmansa da matsayi da wata daraja, in ba ilimi fanko ne, shirme ne. To ina ma daraja ga jahili? Babu ita. Saboda haka idan mutum yana so ya riƙe girmansa ya tsare matsayinsa, Allah ya taimake shi cikin komai, to ya tashi ya nemi ilimi, ilimi kuma na wanda za a yi da sunan Allah, ba ilimi na alfahari ko na fariya ba, ko na jayayya ko nuna isa da ɗagawa. Wannan baya ba da fa'ida ga mai shi. Allah ya tsare mai kare. Saboda haka su masu imani suka ce mu kan mun yadda. Kun ga na salala ce ittala'atun nara fara'aitu aksar ahlaha an-nisa. Yace na leƙa wuta sai na ga mafi yawan mazauna wuta wato mata ne. Wa tala'atu aljanna, da na leƙa aljanna kuma fara'aitu aksara ahlaha alfuqara, aw kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace da na leƙa aljanna sai na ga mafi yawan yan aljanna daga ciki talakawa ne. Saboda haka wato rashin mallakar dukiya a duniya ba ƙasƙanci ba ne, rashin samun matsayi a duniya ba ƙasƙanci ba ne. Duniyar ba komai ba ce a wajen Allah. Don haka Allah baya nuna matsayin mai dukiya a duniya shine mai matsayi a lahira. Saboda haka babban matsayi abin da ake lura shine imani da Allah da tsayawa akan gaskiya da kuma yin aiki da abin da ya zo cikin Alkur'ani.
wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayani a cikinsa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa law kanat ad-dunya ta'dilu janaha ba'udan inda Allah ma saqa minhu ma saqa al-kafir minhu ma sharbata ma saqa al-kafiru wato minhu sharbata ma. Da a ce duniya matsayinta ya kai girman fuffukan sauro ko darajarsa, darajar duniya ɗin ta kai ta girman fuffuken sauro, Allah da ba zai shayar da kafiri ruwa ko da kwat ɗaya mukurwa ɗaya ba. Saboda haka wannan shi yasa kake gani sai ka ga ga musulmi mai imani na yankan shakku ga tsabar talauci, sai ka samu ga wani tsabar babban kafiri ne gingime mai, amma sai ka ga dukiya ga komai. To duniya ɗan ba komai ba ce, don ba a zuwa lahira da abin da aka tara na dukiya in ba abin Allah a ciki. Shi yasa ma Allah yake bayyana mana cikin Alƙur'ani ranar tashin alƙiyama tana da wani suna da ake ce mata yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Ranar da dukiya ko ‘ya'ya ba sa amfani sai wanda ya je wa Allah da wankakkiyar zuciya, lafiyayyar zuciya, ba kawarce, ba munafurci, ba shirka. Allah Ubangiji ka kare mu, ka raba mu da kafirci, ka raba mu da munafurci, ka raba mu da shirka. Allah ka tabbatar da mu musulmai masu riko da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce mai
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
To shi kullum mai girman kai yana bayyana adawarsa ta kowace irin hanya, saboda yana ganin da yake ita duniya da ita ce a gabansa, kuma yana ganin wanda ba da duniya bai samu duniyar ba, yana ganin kamar ma banza yake zaman sama a duniya, kamar aikin banza ne. Allah yana bayyana wannan cewa qala allazina istakbaru, waɗanda suka yi girman kai suna cewa inna billazi amantum bihi kafiru, ku masu imani masu raunin nan talakawa ne, ku ba ku da komai, kuna warin jiki da komai, to wanda kuka yarda da shi mu ba ruwanmu da shi, mun kawarce masa. Walam yaqulu inna bima ursila bihi kafirun, ba su ce abin da aka aiko da shi mun kafirce masa ba, a'a shi din suka kafircewa kansa gaba ɗaya. Izhara li mukhalafatihim iyahum wa raddan li maqalatihim. Sannan kuma yana cewa wannan yana bayyana mana li mukhalafatihim iyahum, saboda su sun saba wa junansu a cikin da al'amari yake, wa raddan li muqalatihim, da kuma mai da raddi akan magana da suke faɗa akan abin da suke gabatarwa. Thumma amadu ila naqa, sannan suka yi niyya suka himmatu akan wannan taguwa ta Annabi Salihu alaihi salam. Wa kana laha yawmun fil ma'i wa lahum yawmun. Ya kasance wannan taguwa da suka roƙa a can baya da aka karanta, suna cewa in dai gaskiya ne a fitar musu da taguwa daga jikin wannan dutse. Suka kuma gata ta fito, suna bayanin cewa to in dai gaskiya ne a sa ta ta riƙa ba mu nono, kowa ya riƙa sha a gidansa, sai ta je kawai kowa ta tsaya a nan, kowa ya tatsa gwargwadon abin da mutum yake buƙata, ta gaba ta je wancan gida, ta gaba ta haka ake bayani. Saboda haka wato wannan shine abin da suke aikatawa. Don haka yana cewa fa yawmun, wato walahum yawmun wa laha yawmun walahum yawmun, suna da rana, ita ma tana da ranarta. Famallo zalika, don haka sai suka ƙosa akan haka. Wa in kanu yajiduna min ha labanan badal ma, ko da yake kuma suna samun nono A jikin wannan raƙuma, saɓanin wato ruwan, wata ni'ima in banda jaraba da ta zo musu, ranar da raƙuman nan take shan ruwanta, kafin ta zo ta shiga wannan ruwa ta yi amfani da shi, sai ta zagaya gidan kowa an ba shi nono gwargwadon litas ɗin da yake buƙata ko jarkar da yake buƙata, iya amfaninsa a gidansa. To kaga an banda butul cewa yau kun ɗebi ruwa iya buƙatar ku, gobe ga nono, ai kaga arziki ya samu. Ya kamata yawa Allah godiya. Amma suka ce kai, yau za a zo a ce mana za a kuntata mu, ba za mu ɗebi ruwa a lokacin da muke so ba. Suka ce kai, su wannan bai musu ba. Saboda haka suka zauna suka yi mitin, suka jawo kansu bala'i da kansu. Kun san mutanen da ba su da rabo, ko bala'i zai auka musu, sai su zauna su yi mitin ɗin da ba zai amfane su ba, su yi mitin ɗin da za su cutar da kansu, cutar da al'umma. Allah sai ce me?
فعقروا الناقة فعصوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا
Na'am.
إن كنت من المرسلين.
To saboda haka a wannan lokaci Allah madaukakin sarki yana bayyana mana su wayannan mutane fa aqarun naqata. Suka yi shawara suka ce kawai irin wannan takura da kuma wannan tsanani a ce wai dabba guda ɗaya mu duk gari gaba ɗaya ta zo rana kawai ita kaɗai za ta yi ta burwaya ta cikin ruwa ta amfani da shi, mu kuma muna zaune muna ganin ta, kawai wannan bai yi ba. Kawai a kashe ta a huta, kowace rana ya amfani da ruwa. Saboda haka a ƙarha ƙuddar, akwai wanda yake mafi tsiya daga cikinsu. Kun san idan aka samu jama'a, ana iya samun in aka tara matsiyata, to sai an samu wanda ya fi kowa tsiya a ciki. Kamar in aka tara mutanen kirki masu kirki, to nan ma za ka samu akwai wani wanda ya fi kowa kuma kirki a ciki. To haka matsiyata ma za ka samu wanda ya fi kowa tsiya. To ƙuddaru ya fi kowa tsiya da sharri a cikin mutanen Annabi Salihu alaihi salam. Saboda haka ya soke ta bi amrihi, amma bai haka masa da umarninsa da shawararsu, bi an qatalaha bi saifi, ta yadda ya kashe ta da ainihin wato takobi, yasa kawai ya sare ta saboda bin umarnin jama'arsa sun nuna masa akan abin da ya kamata yi. Wa atau an amri rabbihim, saboda haka sai suka yi taurin kai, suka yi girman kai, suka ƙi yarda dangane da umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Kun san abu na jarraba, in ba wanda Allah ya ce maka ba, to lalle ne tsallake shi yana da wahala. Saboda haka wa huwa ma balagahum rasuluhum salih, shine wa huwa ma ballagahum rasuluhum salih, shine abin da annabinsu Annabi Salih ya gabatar musu na daga sako daga Allah, ay min al'amri wan nahyi, na daga umarni ko hani, sai suka zamanto suna girman kai. Summa istahza'u bihi, isgilanci, wasta'jalu al'azaba, sai suna neman gaggawar azaba ta zo da gaggawa, ta'ajizan lahu, don su nuna masa gajiyawarsa. Wai a nuna masa din inda ya gaskiya ne musibar ta zo mana, in gaskiya ne bala'in ya auku mana, kana cewa kaza, mu mun gaji da ganin da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. To ranar da za a ce an ga san za a ga sa din da kafansa, to bala'in kuma bayan da za a tsere masa. Wa qalu, sai suna cewa ya Salih, ya kai Salihu, i'tina bima ta'idina, suna cewa ka zo mana da abin da kai mana alkawari bihi da shi min al'azabi, na daga azaba. Ala qatala, ba ka ce wa mun kashe raƙumar ba akwai abin da zai faru, saboda haka mun kashe, to azabar ta zo. Wa mukhalafatuna li amrika, kuma kana cewa in mun saba al'amarinka akwai abin da zai faru na azaba da kaskanci, to mun aikata, mu gani a ƙasa. Suna faɗin wannan magana. In kunta minal mursalin, idan ka kasance da gaske ne kai kana daga cikin manzannin da Allah ya aiko, to a saukar da azabar maganta. Kaga wannan ganganci kenan. Saboda haka malama ya kamata zamanto masu haƙuri, domin an ce al'ulama warasatul anbiya, Malamai su ne magada annabawa, su kuma annabawa na abin da aka gada a wajensu ba kuɗi ba ne ko azurfa ko zinare. Abin da aka gada shine wato ilimi da kuma karantar da al'umma. Saboda haka da haƙuri a irin wannan aiki ɗin. Idan muka duba, kowane annabi ya yi karo da matsaloli da al'ummarsa, taurin kai da hantara da muguwar magana da gatse da cin fuska da komai duka ana gabatar da shi ga wayannan annaba. To ashe kaga kai wani malami a duk karatunka, idan wani ya maka ganganci ko ya maka tambaya ta izgilanci ko ya maka wani ta'annutanci, ka yi haƙuri ka daure, an yi ma wadda suka fi ka daraja, su ne annabawan Allah, kuma sun yi haƙuri, hakan bai rage musu darajarsu ba. Muna fatan Ubangiji Allah ka ƙara mana taimako, Allah ka kare mu. Sai Allah ya ce mai
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
To, wannan abu ke da wahala da suka roƙa, Allah ya amsa musu. Saboda haka sai Allah ya ce fa akazatuhum rajafa, sai ga girgizar ƙasa ta zo kawai, ashadida, wadda take mai tsananin gaske, da gidaje da bishiyoyi da hanyoyi da komai, sai aka kawai ya rubza, ya tumɓuke, ya tuttugo daga ƙasa, kawai an yi gaba da shi. Saboda haka min al'ardi, daga ƙasa, kuma bayan haka wasaiha min samai, da kuma ainihin wato iska mai ƙarfi da tsawa daga sama, duka sai aka haɗa musu. Ga bala'i daga ƙasa, ga bala'i daga sama, duka an haɗa su, an ratsa su, ba maguda ba maɓoya. Saboda haka dole a yi karo da wannan azaba. Allah ya ce fa asbahu fi diyarihim jathimi, sai ga su kawai sun waye gari a durƙushe, kowa yana durƙushe a gidansa, sai ka ga mutum ƙuri kamar zai maka magana, amma ina, ba zai iya tashi ba, ba zai iya yin komai ba. Waƙe na ala sudurihim, sun faɗi wato akan abin da ya shafi ƙirjinsu, ma'ana sun yi rubda ciki, sun kifa. Saboda haka mayyitina, sun mace a wannan lokaci. Farrajafatu to sahibul faz'u, wato wannan girgiza tana kasancewa ne tare da ainihin wato firgicewa da za a samu, a daka tsawa ta rikitar, sannan kuma ƙasa ta rubza. Adatan, wato bisa al'ada haka al'amarin yake. Idan muka duba kawai da yadda ake nuna waɗansu misalai na wasu ƙasashe a midiya, haka za ka ga abin yana gudanuwa. Wal jusum, idan aka ce jusum ɗin nan, dilalatul ajazi anil harakati, wannan shine alama da take nuna ba sa iya yin katabus, ba za iya motsa komai. Allah ya zare laka, ya zare kuzari, ya zare ƙoƙari gabarinsu gaba ɗaya. Suna ji suna gani musiba ta zo, ba da za a yi su gudu. Domin in kaga ana gudu, Allah ne ya ba da dama. In kaga ana motsawa, Allah ne ya ba da dama. In Allah ya ga dama sai ya barka da ranka, ba za ka iya taɓaka komai ko sai Allah danno maka bala'i, kana ji kana gani, ba za ka iya gudu ba, bala'in ya zo ya cinye ka bayan da za ka yi. Kuma Allah ya ga dama ba zai karɓi rayuwar taka ba ma, ballantana ce ka huta. Kana ji kana aka dankaro maka wuta ta babbaka ka, baka mutu ba, kuma ba za ka iya gudu ba, ko da ma ka gudun ba mafaka, sai a ɗauɗana maka wannan azaba kai ta fama da ita. Allah ya tsare mai kare mu. To me ya sanadin haka? Girman kai ga dokar Allah. Wanda duk ya zamanto mai girman kai ne, to ya yi asara. Allah karawa da girman kai. Wani hadisi yana cewa bisa abdun tajabbara wa atada wa nasiya jabbar al'ala. Tir da bawan da yake mai girman kai, wanda ya manta da mai girma shine Allah gabaki ɗaya. Saboda haka Allah shi ya fi kowa girma.
Saboda haka wani hadisi yana cewa alkibir ya uridai, girman kai mayafi na ne, in ji Allah yana cewa man naza'a ne fiye taraktu, ya ce duk wanda ya jayayya da ni ko kuma azabtuhu, zan azabtar da shi, au kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata a ƙara lura a gane. Sannan ya ce bi'sa abdun, tir da bawa da yake tajabbara, ya girman kai, wa ta da wuce ƙa'ida, wa nasiyal bula, ya manta da lokacin da za a ɗauke shi, rayuwa ta ƙare, a je a tona ƙasa a kwantar da shi, sai a rufe. Wata rana idan aka zo, da yadda yake gani yana da haƙora masu ƙarfin, aka zo sai a neme su a rasa. Da yadda yake gani yana da ƙarfin dantse, kamar zai iya doka gini ya fasa, wata rana sai a nemi ƙashin a rasa. Duk yadda ya kai gare ya ganin yana da ƙarfin ƙwabri, zai zo taka ƙasa ya rawa ya iskanci, sai a waye gari babu. Wannan al'amari ne daga Allah. Saboda haka wato wannan shine aka bayyana mana cewa wifaqan fil masiri, wannan ya dace da matafiyarsu da yadda suka koma saboda abin da suka aikata. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu nisanci yin ganganci akan abin da ya shawo dokar Allah da hukuncin Allah. Mu kiyaye, mu nisanci miyagun ayyuka, Allah zai tausaya mana. Allah Ubangiji ka rufa mana asiri, Allah ka raba mu da girman kai, ko a zuci ko a mafarki, ballantana a fili. Allah ka kare mu da girman kai. Sai Allah ya ce mai fatawalla. Eh? Lokaci ai? To, alhamdulillah, tunda lokaci ya za mu tsaya a nan, in Allah ya yarda muna raye rayuwa ta kai, za mu ɗora mu ci gaba akan aya ta 79 insha Allahu. Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, Allah ya fi mana kurakuranmu, Allah ya gafarta mana zanubanmu, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan sau da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. ‘Yan uwa musulmi, ya zama wajibi kamar da ake ta faɗa, kamar kutubar imam da wa'azi da aka yi, ana nuna mana mu koma ga Allah, mu gyara ayyukanmu, mu tuba zuwa ga Allah. Allah babu abin da ya yawa a gare na laifukan da ba zai iya yafewa ba. Idan aka tuba, insha Allah Allah zai yafe. Saboda ka duk wata musiba da ake cikinta, in an koma ga Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai yafe, gyara al'amura. Allah Ubangiji ka yafe mana, ka gafarta mana. Allah ka taimake mu, ka rufa mana asiri, ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ka ɗora mu akan daidai. Saboda ka za mu tsaya a nan da fatan Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Kuma kawai da muka sani, idan muka zo ƙarshe mukan tsaya inda tambayar da za a yi wadda zan iya amsawa sai a yi. Kuma bayan haka za mu yi addu'a mai sallah, sannan kuma kowa ya koma gida. Allah ya taimake mu, kurakurai Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, alhamdulillah, ina ganin kusan babu tambaya kenan, sai mu yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. الله ka tsare mana imanin mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai. Allah ka ɗora mu akan daidai ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, akwai ayyuka waɗanda suke kyawawa na alkhairi don taimakawa addinin musulunci. Allah muna roƙonka taimake mu akan su, kamar gina gidaje don marayu, gina gidaje don masaukan baƙi, don gina masallaci da gina makaranta da sauran gina asibiti da kuma sauran ayyuka na tafiyar da wa'azi na buƙatar motoci kyawawa. Muna roƙonka ya Allah ka taimake mu, ka ba mu lafiyayyun motoci na shiga birane da ƙauyuka kamar da muke ainihin wato tafiyar da wannan wa'azi. Ya Allah, kuma hanyoyin da za mu bi mu gabatar da wannan wa'azi, kamar abin da ya shafi gyaran motoci, sayan mai, Da sauran yadda al'amura za su gudana dangane da tafiyar da wannan al'amari, Allah ka ƙara bunƙasa mana, Allah ka ƙara mana taimako. Ya Allah, muna roƙonka, muna roƙonka ya Allah, wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya a cikinta. Allah Ubangiji ka ba mu kariya, Allah ka tsare mu baki ɗaya. Shugaban ƙasa muna roƙonka ya Allah, Allah ka taimake shi, Allah ka ba shi kariya, Allah ka ba shi ikon gyara kurakurai. Allah muna roƙonka taimake mu ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Mai girma gwamnanmu na jihar Adamawa muna roƙonka ya Allah, Allah ka taimake shi, Allah ka ba shi nasara, Allah ka ƙara nasara da gudunmawa cikin ayyukan alkhairi da ake, Allah ka ba da ikon kammalawa. Sauran abubuwa da aka ƙudurta wanda za a yi lokaci na gaba, to Allah ka ba da iko ka hore hanyar da za a gabatar. Allah ka ƙara haɗin kai tsakanin shi gwamna da abokan ayyukansa, 'yan majalisu, kwamishinoni, daraktoci da sauransu. Allah ka ƙara mana ɗaukaka, ka ƙara mana gudunmawa baki ɗaya, Allah ka rufa mana asiri. Ya Allah muna roƙonka sojojinmu na Najeriya na ƙwarai, Ubangiji Allah ka taimake su, Allah ka ƙara musu kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Allah muna roƙonka 'yan sandanmu na Najeriya na ƙwarai a duk yanda suke, Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Muna roƙonka ya Allah, CID mu da CIB mu da SS ɗinmu da dukkan dai jami'an tsaro na asiri, ya Allah muna roƙonka na ƙwarai a duk yanda suke, manyansu da ƙanana, suna birni ko suna ƙauye, a duk yanda suke Allah ka taimake su, ka ba su nasara kuma ka ba su kariya ya Allah. Muna roƙonka custom ɗinmu, immigration ɗinmu, civil defense ɗinmu da gandirobobinmu da lauyoyinmu da likitocinmu da injiniyoyinmu da ainihin sauran al'umma ma'aikata iri daban-daban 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 wadda ba zan iya jero su gaba ɗaya ba, duk yanda suke na ƙwarai a cikin su manya da ƙanana, Allah ka taimake su. Ya Allah muna roƙonka 'yan siyasa mu na ƙwarai, Allah ka ƙara albarka cikin siyasa su, Allah ka ba su kariya, waɗanda suke mataki na ƙasa da wanda suke na jihohi da na local government da na ward, duka muna roƙonka ya Allah, masu kyakkyawar manufa Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka a talakawa maza da mata na ƙwarai, Ubangiji Allah ka taimake mu, ka ƙara mana albarka a rayuwarmu, Allah ka ƙara mana kariya, Allah ka ɗora mu akan daidai. Ya Allah muna roƙonka sarakunanmu na ƙwarai manyansu da ƙanana a duk yanda suke, Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka masu sana'o'in hannunmu na ƙwarai, Allah ka ƙara albarka cikin sana'o'insu, Allah ka taimake su. Masu ƙananan jari ko masu ƙananan kamfani, Allah ka girmama da kamfaninsu, Allah ka sanya albarka cikin masana'o'insu, Allah ka taimake mu ga baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka 'yan kasuwarmu na ƙwarai, Allah ka ƙara albarka cikin kasuwancinsu. Masu ƙananan jari, Allah ka ƙara bunƙasa jarinsu, Allah ka tsare asara ga barin dukiyoyinsu in ta zo ba makawa. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka mai da wannan asara ta zama kafara gare su ya Allah. Allah ka rufa mana asiri, ka tallafa mana ga rayuwarmu, ka ba mu kariya ga dukkan abin da zai zamanto cutuwa ne gare mu, da duk wani abin da zai ba mu tsoro, Allah ka kare mu baki ɗaya. Ya Allah malamanmu da suke karantar da mu a matakan ilimi daban-daban, a fannonin ilimi daban-daban, na ƙwarai daga cikinsu, Allah ka ƙara iliminsu albarka, Allah ka ƙara musu kariya, Allah ka ƙara musu imani, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka tsare mana su. Ya Allah mu da ake karantar da mu, Allah ka ƙara mana imani wajen karɓar abin da ake karantar da mu, Allah ka ƙara mana ɗa'a da biyayya, Allah ka ƙara mana ganewa, ka ba mu ikon yin aiki da abin da ake karantar da mu. Allah ka raba mu da sharrin shaiɗan da shaiɗanu, Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka dukkan ɓangarorin al'umma ɗin nan da muka ambata, miyagu daga ciki, Allah muna roƙonka ka shiga tsakaninmu da su. Waɗanda suke da rabon tuba ya Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Ya Allah bayinka ne, da mu da su bayinka ne, muna roƙa musu kai ya Allah. Waɗanda suke da rabon tuba Allah ka saki zuciyarsu, ka ba su ikon tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Allah ka gafarta musu kurakuransu da laifuffukansu. Allah ka daidaita zukatansu, Allah ka ɗora mu akan daidai. Ya Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri, ka zaunar da mu lafiya, dukkan buƙatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Miyagun baya irin 'yan Boko Haram da irin 'yan kidnapping da 'yan sara suka da 'yan cult da 'yan shila Da 'yan wane ne duka wanda ake ambatawa a gurare daban-daban. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka shiga tsakaninmu da su. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka shiryar mana da bayanka. Ya Allah, matasanmu, ya Allah, muna roƙonka Allah ka shirya mana da su. Matasanmu na wannan jiha, matasanmu na wannan ƙasa, matasanmu na wannan gari, matasanmu na wannan anguwanninmu. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka gyara mana su, Allah ka shirya mana da su. Ya Allah, ka sani su ne shugabanninmu na gaba. Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ka taimake su baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mana masallatanmu, ka tsare mana makarantunmu, ka tsare mana kasuwanninmu, ka tsare mana asibitocinmu, ka tsare mana duk wani gure da muke gabatar da wata harka wanda ka yarda da ita. Allah ka tsare mana irin waɗannan gurare. Allah ka tsare mana gidajenmu, ka tsare mana anguwanninmu, ka tsare mana garuruwanmu. Allah ka tsare mana jihohinmu, ka tsare mana ƙasarmu, ka tsare duniyar musulmi baki ɗaya. Ya Allah, ka ƙara albarka da ɗaukaka da kariya ga haramaini Makka da Madina. Ya Allah, ka ƙara ɗaukaka da kariya ga haramaini, ma'ana Makka da Madina. Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Allah ka ba su kariya. Allah ka tsare mana su daga dukkan wani bala'i da za a jeho shi. Allah ka yi alkawarin duk wanda ya nufin wannan waje ɗakinka da ainihin wato zalunci, za ka durƙusar da shi. Ya Allah, muna roƙonka duk waɗanda suke da wannan mummunan manufa ta kawo hari, wato darar ko indarar a cikin bayanka, Allah ka san yadda suke, Allah ka ɗora musu damuwa, Allah ka ɗora musu ƙasƙanci, Allah ka durƙusar mana da su, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka rufa mana asiri ya Allah. Allah muna roƙonka duk wani abin da yake zai iya zamantowa damuwa ko tsoro ko firgita a tsakaninmu a cikin rayuwarmu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka hana faɗawa cikin bala'i, Allah ka hana bala'i faɗowa cikinmu, Allah ka hana faɗawa cikin musiba, Allah ka hana musiba faɗowa cikinmu. Ya Allah, wannan damuna da muke ciki, Allah ka ƙara mata albarka, Allah ka ƙara mata albarka, Allah ka ƙara mata albarka. Noma da aka yi, Allah Ubangiji ka ba da iko a kai labari, Allah ka tabbatar da alkhairi. Ya Allah, wanda ba su yi noma ba, a in lokaci ya yi, Allah ka ba su ikon samun abin da za su yi wa iyalansu, abin da za su ciyar. Mu da muka yi noma kuma, ya Allah, muna roƙonka ka ƙara mana albarka cikin abin da muka noma. Allah ka sake mana zuciyar da za mu taimaka ma bayanka a dukkan lokacin da muka ga ya kamata da kuma dama da Allah ka ba mu, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka zaunar da mu lafiya, dukkan buƙatu na Allah ka tsare mu baki ɗaya. Sauran 'yan uwa marasa lafiya wanda ba su da lafiya, Allah ka warkar mana da su, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke gidaje ko asibitoci, Allah ka warkar da su. Wanda ke tafiya da abin a jika, Allah ka warkar da su. Muna roƙon ka ya Allah, daraktan mu na agaji na wannan jiha da sauran marasa ta wajaje a suka wata ƙasashen waje don neman magani, Allah ka ba su lafiya, Allah ka warkar da su, Allah ka dawo da su gida lafiya, su sadu da iyalansu lafiya. Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi, mu ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah, mu roƙe shi, mu karanta salatu annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Fatiha, da fatan Allah ya amsa mana baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wanka ‘yan uwa da suka yi tafiya don sadar da zumunci ko don neman halal, Allah ka dawo da su lafiya zuwa ga iyalansu. Ya Allah, abubuwa da muka shirya na alkhairi a cikin gudanar da ayyuka don taimakawa addinin musulunci ka sani. Ya Allah, kai ne mai taimako, Allah ka taimake mu akan su baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.